Riwaya ta biyu ta zo daga Sulaiman, yake cewa matar Fir'auna, Fir'auna ya kasance yana azabtar da ita, yana azabtar da ita, sai da kanshi ya baro filin daga, ya ce ga wani yaƙi ya ɓarke a gida, ya kamata a zo a yi yaƙin cikin gida kafin a fita a samu na waje.
ألم تر أن طول
To shine ya zo ya sa aka dinga azabtar da ita. Daga cikin azabar da Sulaiman yake cewa an ajiye ta ne a rana. Lokacin da mutanen Fir'auna suna kanta, sai su ga gashi zafin ranan yana taɓa ta, amma daga sun bar kanta sai su ga abin da sai mala'iku su zo su mata inuwa da fiffiken su. Haka aka dinga azabtar da matar Fir'auna. Daga ƙarshe Fir'auna ya ga abin fa ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai ya ce a nemo autad, shine Fir'auna dhul autad, a nemo turaku. Aka nemo turaku aka sa biyu a gefen nan, biyu a gefen nan, aka ja igiya aka ɗame hannunta a jikin turke guda, aka ja ƙafarta ta hagu aka ɗame a jikin turke guda, aka ja ɓangarenta na dama haka, haka aka dinga janta ana ɗame ta da igiya. Malaman tafsiri suka ce har sai da aka tsaga ta gida biyu. To a lokacin da ta ga mutuwa ta bayyana, shi ta roƙi Allah ta ce rabbi ibn li indaka baitan fil janna, Allah ka tsiratar daga, ka gina min gida aljanna, Allah ka tsiratar da ni da Fir'auna da irin aikin da Fir'auna yake yi. A lokacin da Fir'auna ya so ya kashe ta, sai ga tana dariya. Shi Fir'auna sai yake cewa matan nan ban tabbatar mahaukaciya nake auren ta ba sai yau. Ashe mahaukaciya ce. In ba haka ba, a duk irin wannan azabar da ake wa mutum yake dariya, shi Fir'auna bai sani ba ashe Allah masarki ya nuna mata gidanta na aljanna, take farin ciki, take murna, za ta bar gidan wahala ta je gidan hutu, shi yasa take dariya. Wannan shine mutum ɗaya, mutum na fari da ya musulunta a Ƙibɗawa. Mutum na biyu.